A'udhiya ma malaman tajwidi sun kawo aiko. Akwai wasalul jami: a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, yasin. Wasalul jami kenan. Akwai kuma abin nan faslul jami: a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, yasin. Kaga faslul jami. Akwai kuma wasalul abin nan basmala da kuma abin da ya shafi farkon sura, da kuma wasalul a'udhiya wal basmala, kama a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, yasin. An lura? To duk iri iri wa'annan ya halasta ne. Saboda haka wajen karanta in mutum ya zo yana da zaɓi ne, kaga dama za ka yi. An lura? To shi ne. To sai ban ji tambaya ba yanzu ko akan abin da ya shafi, tunda na ga akwai bambance bambance sosai. Ko a wani shi mun saba da wasu abubuwa tun daga farkon makofa, in dai aka yi aya biyun nan, to ta ukun nan za ka ga akwai bambanci ko ban san ko an gane bambancin ba a warshi. A ganin ci aka yi tanzilal azizir rahim ko a warshi kuma fa yawwa tanzilul azizu ko yawwa. To shine, saboda haka shine sai me can mun shiga ciki kuma yawwa wakhshiyar rahmana bil ghaib ko da kuma abin da ya shafi waje alna min bayni aydihim. Nan saddan muke cewa min khalfihim sadda ko a warshi kuma cewa yake suddan wa min khalfihim sudda ko yawwa. To ka kamar irin wa'annan. To kuma akwai wasu bambanci masu wasali ne da sauransu dai, tunda duk ba wannan za mu ba. In case in mutum zai tambaya sai ya tambaya akan abin da ya shafi wani ko furuci da ake furta. In kuma duk da yake da ita ta dan Fulani ko Modibo in ƙara faɗa ita dama wannan an kowa ya saba da tauna ta. To an ce wai makaranta za a fara koya masa karatu, aka ce a uzu aka fara da fata, ya ce can sama sama yake so, nan dai yara sun jagwalgwala. Da kaga ita ya san kaga ai dama an riga an saba da ita. In dai mutum yana neman abin nan sawa'un alaihim ko an in ji warshi ko nan kuma muka ce a an zarta hun ka ƙara gano wani abin ko sawa'un alaihim an zartahum am lam tunzirhum, haka mai warshi yake cewa ko. To nan kuma aka ce sawa'un alaihim a anzartahum am lam tunzirhum la yu'minuna, haka. To ka gani nan ma bambanci ne ko daɗa. To shine
Farkon aya.
Na'am.
Yawon harka biyu.
Eh, harka huɗu zuwa shida. Yawwa, yasin. An lura ka san daga an sama yasin alqur'anul hakim, in musamman in za a yi sauka ta an mutum zai wani adadi mai yawa. Eh, shi ma ba kure ba ne ba. Yasin yasin ga yasin wal qur'an, kaga ai yayi takasiri ne ko shi ma yayi, amma da inda qira'a ne kana son kuma maki sosai haka, ka koda dai irin wani adadi mutum ya ɗauka, to ai ba a ce zai an yi gaggawa ne shaf shaf ba, gaggawa tana rage maki. An lura? Yasin ai yana da maki kowanne yasin, kaga ce yasin wal to duk harka tana da maki. Saboda haka in an yi ishba'i kai ma za a yi ma ishba'i, in kuma ka yi takasiri kai ma ga takasiri. Yawwa, fa man ya amal mithqala zarratin. To daɗa wannan shine. To ba wani mai ƙara tambaya akan abin da ya shafi ita abin ganin ɗin. To shi kenan, yanzu bari mu je mu ji. Da yake mun saba duk farkon sura mukan ɗan duba menene malamai suka ce akan ta ko. Suratu yasin gashi an ce mata makiya ce, kuma aka ce a wajen dukkanin malamai duk ayoyin cikin ta ma'ana makiya ne, illa ayatun minha, sai aya ɗaya daga ciki. Wacce ce? Yace faɗin Allah wa idza qila lahum anfiqu mimma razaqnahum, mimma razaqakum Allah ɗin nan shine aka ce ita an saukar ta ne a Madina. An lura? Ita kaɗai ce a ciki, amma duk sauran makiyai ne. Adadin ayoyinta ya ce 83 aya. Kufi a wajen malaman Kufa, kaman kaga nan kenan wa'inda suke sawa har suratu yasin. In an ce Kufa ka san an lura ina masu cewa yan Shi'a suna da ƙur'aninsu. To wannan dai kufi ɗin da shi ne dai.
Kufa ina naku? Mu ga namu na Kufa ko? To Kufa ina naku? Dole ne ce muna a ce muna samun Qur'ani ma ƙarya ne. Tun duk Qur'ani duk gaba ɗaya ruwayoyin nan 10 sha wani abu namu ne. Ƴaƴan annabi suka yi ruwaya gidan Ali da Abi Talib ne. Amma dan rashin kunya wai mun a ce muna da sabon Qur'ani. Ko Qur'anin su daban. Kwanan nan ma na ga ana hira da wani ɗan kama mutumin Gombe. Wani yana fira da shi wai haɗin kai ce ya halatta a haɗa kai da ƴan ɗariƙu da saukaji, amma ƴan shi'a ba za a haɗa kai da saboda ba su yi imani da Ƙur'ani ba, suna da Ƙur'anin su daban kaza kaza. To mu dai ga ma mu nan kufi Kufa dan kaman Gombe ba gani. To wannan wani abu ne an ba su kwangila, ka san aka yi musu ambush na daloli dai ya zama dolaye. Da an musu ambush na dollars dai su koma dolaye. Ka gani sai su ta maganganu ba kai ba kan gado, har almajiransu masu riƙa malam dai da ya daina faɗa wannan magana, malam ko malam malam da ya daina wannan magana, ai an san ƙarya ake. To daɗa dai shi ne. To wannan a Kufi kenan su ne da 32, amma mafi shahara za ka ga a Warshi ai ithna wa samanuna aya ne, in ban manta ba, ko 82 haka tafi shahara. Amma masu haɗa da farkon wannan Yasiyin ɗin ta zamo ita ma aya, sai ya zamo ta zama 30, 83 aya. To daɗa dai duk abin da ya tafi akai, kaga aya ko da an yi yanzu muka yi wasal jami'i ko in ma ka ce Bismillahir rahmanir rahim yasin wal qur'anil hakim innaka ka kisa aya ma duk ɗaya inda zaka iya kaiwa ka yi tazarci ko duk ɗaya la halau magana dai tana nan ko. To shine to sai ke cewa iktilafuha, sabanin da aka yi na suwa ita Kofi din da sauran na aya wahida ta aya ɗaya, wacce ita ce Yasin a wajen Kufi ita ma aya ce. Ma'ana 'yan shi'a bari in muku kuru-kuru, Kufi garin babanmu Imamu na Ali malaminmu, wanda aka ce man arada ilma ko ana madinatul ilmu aliyum babuha. To koyarwarsa gashi nan, wannan aya ita ma aya ce mai zaman kanta, an lura. To shikenan sai falalatta za mu tafi a gurguje a yi mana afuwa. Ubayy bin Ka'ab wanda aka saba kawo mana ruwaya na kawo falallan surori shine dai nan ma ya ƙara cewa manzon Allah ya ce man qara'a surati yasini yuridu biha wajha Allah, duk wanda ya karanta surati yasin yana neman yarda Allah azza wa jalla mai girma da buwaya, gafara Allahu lahu, Allah ya yafe masa duk zunubin da yi. In kana neman istighfari zauna ka karanta surati yasin. To in ka tashi daga nan sai dai ka sake sabon sako kuma ba dai bayan wannan ba. An lura ka haɗu da antivirus. Wa a'ada kuma min al-ajri, sannan Allah bayan ya kankare zunubinsa sai ya bashi ladan ka annama qara alqur'ana 12 marra, yayi sauka 12 ta Qur'ani. Ladan sauka 12 za a baka kuma an yafe ma zunubinka. Ubangijin nan fa ba fa wasa ba ne. In fa ga mutum fa a wuta fa, Alhaji kai mamaki, kai mamaki duk wannan bonanza da Allah yake. To kun ji dai yanzu za a ba mu ladan saukar Qur'ani, shi kuma abin da ya shafi 12. Wa ayyima maridu, kuma duk wani mara lafiya ƙuri'at indahu, da aka je aka karanta ta a wajensa, aka karanta suratu yasin, ƙuri'at indahu suratu yasin, aka karanta suratu yasin a wajensa lokacin da bai da lafiya, ya ce nazzala alaihi bi adadi kulli harfin minha, za a sauka a wajensa adadin kowane harafi a cikin ta ashara amlaku, kowane harafi ɗaya za a yi mala'iku 10 da shi. Kamar nan da muka ce yasin, ya ya alif ya'u da hamza, harafi uku, sinun sinun ya'un nun, iya nan harafi shida, mala'iku nawa kenan? 60. Mala'iku 60 iya nan gaba kawai za su zo su kewaye wannan mara lafiya. An lura? To in sun zo suka kewaye shi me za su yi? Ya ce abin nan ya ƙumu na bai na yadda za su tsaya gaba gare shi sufufan, su yi sahu, wa yastaghfiruna lahu, su yi roƙa masa Allah, suna Allah ga magiya, kakkai masa komai in ya zo Allah kai masa afwa, ka yafe masa zunubinsa. Haka za su dinga in suka zauna a nan gun. Wa yashhaduna kuma qabdahu, ka gani ko? Sannan za su zo wajen karɓar ransa, suna nan in za a karɓar ransa suna nan wajen. Muƙaddara ya yi rashin lafiyar yanzu ya samu sauƙi ya tashi, sun masa addu'a an kankarar zunubi, dama ƙa'ida ne. To duk da ta kasancewa kuma ta kasance ta zo, Wa'annan dai da aka yi sa adadin harafan surat Yasin, kowane harafi yana da mala'ika 10. To kuma suna nan sun ci gaba da wannan ibada da suke a madadinka, kuma radda tafiyar ka lahira to za su zuga su zo. Suna nan za a karɓi ran da su, za a yi jana'iza, a je kabari, in an gama sai su zama decoration ɗin kabarin ka, su zauna nan su yi ta ibada har a tare kiyama suna bauta Allah. Wannan Ubangiji da wadata yake, kowaye yayi kuma in kullun za ka yi sai amma wannan halittar. Subhanallahi. Jama'a mu dubi wannan bonanza na Allah madaukakin sarki. To shikenan sai ya ce haka ko wa yatabiruna lahu wa yashhaduna qabdahu, za su zo wajen karɓar ransa, wa yushayyuna janazatuhu, kuma za su raka jana'izarsa, wa yusalluna alaihi, kuma da su za a yi masa sallah. An lura? Wa yashhaduna dafnahu, kuma da su za a je wajen binne shi. Wa ayyuma maridin, yi kuma cewa duk wani mara lafiya ƙuri'aha ko qara'aha wanda ya karanta ta, wa huwa fi sakaratil mauti, yana daidai lokacin rashin lafiyar mutuwa. Rashin lafiyar mutuwa da daman gaske wanda Allah ya datar da su suna gane wannan rashin lafiyar ta mutuwa ce. Ka san sakaratul mutuwa akwai magagin mutuwa ko da ake cewa ana kiransa da haka. To kuma akwai ciwon da in ya kama mutum ya san tafiya zai. To duk wanda a irin wannan ciwon na tafiya ya karanta suratu Yasin a abin nan au qur'at indahu, ko kuma in ma ya kasa karantawa sai a karanta ta gaba gare shi, ja'ahu ridwanu khazinul janna, mala'ika ridwanu zai zo wajensa. Chief officer ne ake cewa komai na aljanna, mai kula da aljanna gaba ɗaya, wanda aljanna gaba ɗaya take hannunsa, da kansa zai zo. Na'am, manaja ko? To kaji an ce manaja gaba ɗaya. To eh dai darakta kaji ko? To kaji fa. To dada to shine. To shi yake cewa zai zo wajensa bi shirbatin min shirabil jannati, da abin sha daga kayan shan aljanna. Da kansa zai ɗebo saboda kai ya bayar wani ma ya kwange. Mala'iku suna kwange? A saboda kai ka isa ma da kansa zai kawo ma. Ka gani ko? Bi shirbatin min shirabil janna, da abin sha daga kayan shan aljanna. Ka gani ko? Fasaqahu iyaha, sai ya bashi ita ya sha. In ya dura masa. To me zai faru? Huwa ala firashi, yana kan shimfiɗarsa kwance. Fa ya shirabu, in ya sha fa ya mutu. Sai a karɓi, sai zai rasu, zai mutu ne shi wannan mutumin. Za a karɓi ransa wa huwa rayyanu, yana mai rashin kishirwa. Rayyanu wanda ya ƙoshi da ruwa kenan. Rayyanu wanda bai da kishirwa, ba kishirwa tare da shi, ina ake kira da rayyanu. To za a karɓi ransa yana rayyanu, wa yub'asu rayyanu. In an tashi kiyama ma zai tashi babu kishirwa. Jama'a, ana mutuwa da kishirwa kenan? Haka ne. Ana tashi da kishirwa kenan? Haka ne. Duk rundunar da suka yi Imam Husaini da kishirwa za su tashi gobe kiyama. An lura? Sun azabtar da su da kishirwa duniyawiya, amma duk daga cikinsu ba wanda ya shahada face sai da aka kama ruwa ta hannun manzo Allah. Ba ma rayyanin ba ne, ai ba ma wannan ridwanu din ba ne. Su Muhammadu Rasulullahi ne ma ya rinka kawo masu ruwan lokacin da za su tafi. Ba wanda ya mutu da kishirwa gaba ɗayansu shahidan Karbala. Wannan tanan duniyar dai ta jarabawar an gama, amma ruhi yana haɗuwa da ruhin kakansu sai su sha ruwa. Haka ya ce da Alƙasim ko na Muhammad, na Muhammad ya ce da si da Alƙasim ko cewa da ya zo ya ce yana jin kishirwa, ce taɓa harshe na gaji, in dai ruwa na duniya ne, ni ma kishirwa nake ji. Can ya kuma koma ya fafata ya fafata, ya ce kishirwa babana, ya ce gab kake da kakanmu ya baka ruwa yanzu za ka sha. Can ku sai aka ya ce wallahi baba ga Rasulullah ya zo mun da ruwa na sha, kai maza ka zo kai ma ka sha naka, na rabu da wannan masifar kishirwar baba. To kaga ba ma Ridwani din ba, a'a Muhammadu Rasulullah, duk shahidan Karbala ba wanda ya tafi da wannan kishirwar. Iya nan ne jarabawa ce tana kuma ta ƙare. Ka gani ko? To saboda haka sun rasu suna masu ƙoshi. To shi ma kuma wanda ga bonanza irin ta Karbala, mumini daman su ake a wannan maganar bai. Wannan bonanza ba ta kowa ba ce. An lura? Muwalin li Ahlul Bait, da shi ake, da shi ake. Wannan magana taka ce. Ka gani? In ka karanta suratu Yasin ko ba shahada kai ba, to wannan kazinul janna zai zo da kansa ya kawo maka ruwa ka sha. Ka gani ko? Kuma ya ce wala ya taju ila haudun min hiyadul anbiya. Shi wannan yanzu bai buƙatar wani tafki daga cikin tafkunan annabawa in dai dan aje a sha ne. Ka san ana zuwa a sha a maganin rashin lafiya wanda ya tafi ta wasu hanyoyi daban-daban.
Ko da kana da wilaya da Ahlul Bait ne, akwai nau'in da zai kan musamman ma mutum yayi sakaci da wannan abu, ko kuma mutum yanzu muwalil Ahlul Bait ne, sai aka faɗi wannan falala, ya ce kai to shikenan dai bari mu yi din. To kai fa ba za ka sha ba yanzu, dole sai an yi treatment ɗinka, za ka je lahira da corona. In baka je wannan hauzur rasul ɗin ka sha ba, to ba za ba wuce, sai ka ji maka corona ba ai menene anti corona a shine wannan haudu ɗin, ai ba za ka shiga aljanna da corona ka je ko ga mutane a gani ko. To saboda haka in tun nan kayi wilaya da albert, abin da ake faɗa kuma ka amince, to ba za ka mutu da kishirwa ba. An lura? To shine, to sai ke cewa bai buƙata hatta ya dukul aljanna, har sai ya je aljanna, wa huwa rayyanu, yana ƙoshe da ruwa. Abubakar shi ma ya ce ya a nan nabi sallallahu alaihi wa sallam annahu qala suratu yasin tud'a fi tawra al-mu'ammatu. Suratu yasin a cikin at-taura sunanta al-mu'amma, al-mu'ammatu sunan suratu yasin a cikin at-taura. A kila sai aka ce wamal mu'amma, kai ya rasulullah, me yake nufi da mu'amma? Yace qala ta ummu sahibuha khairu dunya wal akhirah, saboda ita tana mamaye ma'abucin karatunta da alherin duniya da lahira, alherin duniya. Saboda haka a taura ma daman sunanta suratul mu'amma, mu'amma, ka gani ko? To shi kenan, tana mamaye ma'abucinta da alheran duniya da lahira. Kuma wata kabadu anhu balwar duniya, tana caccabke masa bala'o'i na duniya, tana zama antivirus. Duk wata masifa in ta zo ta cafke ta. Duk wata mai ma'abucin suratu yasin, jifa ne, jinni ne, wane ne, da ta to sai ta cafke ta. Ka san a cikin falalar irin wa'annan zabba, ai kaga ana gaya mana ma'abuta abin gannan masaniyar in dare yayi, ka san wani in yana zobe zaka ji in dare yayi jikinka ya ɗau zafi ko? To akwai wanda suka wani malami da yake cewa in dare yayi, wani malami na sani bai da yana yawan yin wannan rashin lafiyar, sai aka ce masa in dare yayi, malami ya ce ba kana zobe mana Ahlul Baiti ce, in dare ya rinka cire ka koma gefe zaka ji jikinka ya daina zafi. Ai shi yana zumin ne kamar suratu yasin ɗin nan. To duk wani kata'i in ya zo kuma yana zumi nan fa ba a same ka ba ne, amma tun da shi abin nan antivirus din yana jikinka, to kai ma sai ka san wani abin ya zo, amma sai ya karɓe. Ko kwamfuta ya zaka yana kilim ko ko wani dan turanci ko wani abin ya zama da, amma dai antivirus ta kame sai ai bayani. To rada ce wannan ba karama ba, da iradar Allah wannan ita an rada, an lura. To saboda haka ita ma suratu yasin haka, to tana to kabidu balwa duniya, tana zama masa antivirus, haka za mu ce ta ɗauki ta rinka canza ta kame wannan ta ebe wa'annan, a gani ko? To shine sai me yawwa afwa na yawwa sai yake cewa kuma a duniya na duniya wa tadfa'u anhu ahawilid akira, kuma tana tunkuɗe masa wahalhalu na lahira, wahalhalu ko ba komai an sa rayuwar barzakhu ko akwai wasu abubuwa da suke faruwa na nau'in ayyukanmu, ko wani abu ya rinka kawo hari, wani lokacin ka ga dodo, wani lokacin ka ga tafiya ce ta kama, ga wahala baya, ga nan in baka tsallaka ma bala'i ne baya, ka shiga cikin wahala, wani rairayi, wani mugun rami, wani wane ne a rayuwar barzakhu da haka za a yi ta rayuwa cikin masifu. To in mutum ma abocin suratu yasin tana zama maka makami na tsamar da kai daga wannan abu. Kila sai kaga wani gurin ko wasu doduna ga su nan sun to za su kama ka, can sai ga wani babban bawan Allah mai tsamarwa ya koya baza rigar kai saka ka a ciki ya tafi da kai, sai ya soke kai sai ce, in ka ce masa waye kai, sai ce ni ne ba bi na farko na suratu yasin da ka karanta, ni ne aka yi na zo na tsamar da kai. Can har wala in wani abin ya taso nan, to duk da irin wannan dai misali ne nake ba mu. Ka ko a mafarki akan samu mu'awana ta wani abu, ka shiga wani hali, can sai ya wani bawan Allah kuma ya zo ya kawo amin an lura. To shine sai yake cewa a hawi lil akhirah kenan. Wa tud'a kuma har wala yau al mudafa'a, ana kiranta har wala mudafa'a a cikin ita a taura din, ko mu'ammama ko mudafa'a. Mudafa'a kamar rada kenan, an lura, mudafa'a mai tunkuɗe, ko idan yake ita rada za ta gano ne ko ita ma ta gano ai kama rage dada. To dai mudafa'a din dada shine ana kiranta mudafa'a ita suratu yasin, kuma ana kiranta alqadiya har wala yau mai share hawaye, qadiya, an lura, mai share hawaye, ba ana cewa mai biyan qada'ul haja ba, to qadiya ce ita wannan, ka gani ko? In dai ka tunkari talaucinka da suratu yasin, to qadiya ta ce ƙaryar talaucin nan ta ƙare. Ka lura? Yawwa, so saboda haka sai mu dage, kamar wata wani imami, Imam Baki, ina ga wajen ko malam Garba ne ma muke research akan wannan hadisin, Yake cewa ga wani hadisi na maka duba, Malam Garba. Yawwa, hadisi ne Imam tsakanin Imam Ja'far Sadiq ne ma na tuno cewa idan kai addu'a kamar yanzu an faɗa ko ƙarya talauci ta ƙare. Wanda ya ce kan wannan kai yanzu duk lokacin nan na karanta ta ko to maganar da Imam Ja'far yayi, ya ce in kuka roƙi Allah da addu'o'i arzikin ku ya zo. In ka ga baka samu ba, ɗauki tuta. A hadisin bai ce ɗauki tuta ba, ka a ce Uzairi ya yi ƙari. Misali caye ku fito ku kori azzalamai, su suka tare arzikin ku. Duk ba gashi ana gabalala ba, kuma ana karantawa, wani kwana yake yanayi amma ya tashi ba na ci, yana hannunsa Buhari. In da mutum bai gane ba, to yanzu kuɗin mutum yana hannun Alhaji ne fa da kuɗinsa da komai. Da tara ararramomi yake ana taya sun a saukar Ƙur'ani, ya yanka rago ya waye ya raba musu. Yanzu ba kash, kuma wani alaramman ma bai da abin da za a yi mata zuba. To yanzu ya za a yi? Yanzu Alhaji bai da kuɗi, talaka ne? Ba haka ba ne. Kuɗinsa yana wajen wa? Yana wajen Buhari. Haka Imamu Ja'far Sadi ya ce, idan kuka roƙi Allah kuka waye gari kuka rasa abinci, to ba laifin Allah ba ne, ya ba da wasu mugga daga cikin ku, wasu sun riƙe haƙƙin wasu, amma Allah ya bayar. To yanzu ma a Najeriya haka ake, ba talaka, amma wasu sun riƙe haƙƙin wasu. Allah ya tsine musu albarka, eh mana maganin su da gaggawa. To wannan shine abin da yake taɗi. Saboda haka ka san an faɗi irin wannan mutum zai giru. To dalili gashi. Saboda haka in kana son ya ce kuma me a kora azzalumai, yawwa, in ban manta haka muka karanta da Malam Garba, ina jin hadda ma in ban manta ba akwai Shek Hafizu, yaya ne ko kane ne a wajen Malam Garba. Ina jin kamar hadda shi a wajejen ma, kamar ma shine dan kiddala an to mana hadisin wannan, kamar hadda shi ya ce a kori azzalumai, haƙƙin ku yana hannunsu. Nace to Malam Garba, ashe gwagwarmaya wajibi ce kenan. Ba ka lura ba, gwagwarmaya wajibi ce kenan, ba batun mutum ya shiru. Ka gani? To yanzu kaga ta zama wajibi yan Najeriya mai gwagwarmaya kenan. To shikenan, bari mu ci gaba. Ka gani ko? To sai yake ce mana abuwa, yawwa, sahibu ha kulli sharrin, yawwa, taqadi, yawwa, qadiya ko tadfa'u an sahiba kuma kulli sharrin. Ita mudafa'a kenan, tana karewa ma'abucinta dukkan sharri. To Allah kare mana alfarma annabi da iyalansa. Wa taqdi kuma lahu kulli haja, tana kuma jawo masa, tana zama masa sababin samun biyan buƙata. Wa man qara'aha, wanda ya karanta ta, adalat lahu 20 hijja. In mutum ya karanta ta, ta yi daidai da aikin haji so 20. Ba ga muna so mu je ba, ba kuɗi, zuciyarmu tana zafi, ba mu taɓa zuwa mun tsaya gaban kabarin manzon Allah ba. To idan ka karanta, Allah zai baka wannan ladan kuma shi kuma, saboda kana baƙin ciki ka damu ka je aikin haji, ka ma kaddara inda kana da kuɗi duk shekara ba yanda ka san juma'a ba ta wuce ka ba, zai wuce ka ba. Haka kake eh. To karanta suratu Yasin. In ka karanta suratu Yasin duk kafa ɗaya, aikin hajin shekara 20. Ka ga mun nan cikin mu wanda ya wuce shekara 60 ko yanzu da kai uku kafa uku, to shekarunka duk kai aikin haji, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko. To shine menene ne wahija wa man sami'aha, wanda shi kuma ji yayi. Kaga in ka kunna a waya kenan ko rediyo, ko kuma ka ji wani yana yi sai ka tsaya kake ji. Ka san akwai sauraro ta abunan, akwai sauraro na dole. Wani kila ma da ya ji an ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, ya sai to ana raman nan kuma kowa za a je fa. Ga ya ce haji ya kulle ƙofar nan wallahi kai da to kaga wannan zai ji, kaga ba ji yake wato. To saboda haka shi ne to zai ke cewa in mutum kuma saurara ya ji sauraro na niyya yana so ya saurara, to ya ce ita kuma ta yi daidai da ya yi sadaka da alfu dinara, kamar ya ba da sadakar dinare 1000 fi sabilillah, saboda Allah. Wa man kataba ha summa sharaba ha, kai jama'a, kuma in ji annabi, wa man kataba ha thumma sharaba ha, wanda ya rubuta ta sannan ya sha. A'a, ashe shashanci ne aka ce mana ba a shan rubutu. Tun daga sha rubuce shashanci ne in ka ce ba a shan rubutu. Gashi muna karanta wa man kataba ha thumma sharaba ha, ya ce adakalat jawfahu alfa dawa. To ya shigar da magani 1000 cikinsa, ya shigar da magani 1000 dubu na abubuwa kowace kala-kala, cutuka kala-kala 1000.
To ka zuba maganin cuta 1000 a cikinka. Wa alfu nurin, ka saka haske 1000 a cikinka. Wa alfu yaqinin, ka saka yaqini 1000 a cikinka. La ilaha illallah. Ka san kila ce ana sha wani sai yaqini. Je ka ji wannan. To ga an ce za ta kara ma yaqini. Ko to wa alfu me baraka, kuma za ka zuba albarka 1000 a cikinka. In kana da matarka mai ciki duk ka dora mata wannan abu, in ka bata suratu Yasin ta sha, duk wannan abubuwan da ake faɗa ka zuba a cikin ta, suna ciki tare da ɗanka. Ya ka gani Alhaji? To wa alfu rahama. Na'am.
Na taɓa jarrabawa.
Na'am.
Matana tun 11 dare har zuwa 11 rana da 40 sannan ta haihu.
Na'am. Ya Allah.
Ina ta kowane rubutu, amma da na yi ta na bata.
Ka rubuta Yasin.
Ina jin ba a wuce minti 1 ba.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. To ga mai gaskata mana manzon Allah. Ka gani ko? Saboda haka ya ce kake haka. To kuma wa alfu rahama, ka zuba rahama 1000 a cikin ka kai da kasha. Ka gani? Wa naza'at anhu kullu da'in wa illatu, kuma sannan za a kwabe dukkanin ciwon nan da aka kawo 1000 inda akwai a jikin mutum, to an cire ta. Wa illa da kuma illa. Wa an Anas bin Malik, daga Anas bin Malik ya ce annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna li kulli shay'in qalban, kowane abu yana da zuciya. Wa qalbul qur'ani Yasin, zuciyar qur'ani ita ce suratu Yasin. Allura yawa. Wa anhu annabi sallallahu alaihi wasallam qala man dakala maqabira, manzo Allah ya ce duk wanda ya shiga cikin makabartu, maqabira, makbara ƙwaya ɗaya, maqabir kuma cikin kaburbura, mutum ya shiga cikin kaburbura, faqara a suratu Yasin. Ina masu cewa ba a ziyarar kabari bidiyo a ne, to ga inda muka samu ta nan. Ana dan Mali ya ce manzo Allah ce duk wanda ya shiga cikin kaburbura ya karanta suratu Yasin kafa ɗaya, ya ce khuffifa anhum, za a sassauta musu ko ana musu azaba, zai an daga kafa ko khaffafa shi wanda ya karanta to ya jawo musu sauƙi, ko kuma ta dalilin karanta ta khuffifa anhum yawma idhin, wannan ranar ba ta cikin lissafin ranar bala'i, ko da masu cin bala'i to an janye ta daga wannan ranar. A jikin likafanin Jaush ina tunanin har da wannan surar a jiki. Ko lokacin da aka yi shahid Malam Muhammad Ali, Shahid Muhammad Ali, akwai wani bawan Allah da ya dan uwa ne, sai ya mafarki da wani makocinsa da ya san ya daɗe da rasuwa, sai ya mafarki da shi. Kamar ina ga yau an kai shi ne washe gari, sai ce eh, mafarki cewa ne wai a cikin yan uwan kuwa ai kuwa kawo makabarta jiya Juma'a. Sai ce masa wani shahidi ne wani kaza kaza. Ya ce na rantse da Allah tunda aka kawo shi aka daina mana azaba.
Allah.
Salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Na manta dan wanda ya warke makocinsa ne kawai sai ya gaishe ce wani a cikin yan uwan ku jiya waye ya mutu ko kai shi makabarta? Ya ce kaji kaji shahid Muhammad Ali ne. Ya ce wallahi tunda aka kashi an daina mana azaba. Jama'a ku duba ku gani fa, almajirin malam Zakzaki hafizahullah, ku ji fa abin da ya faru ko? To shikenan. To shi yake ce mana an sauƙa musu azaba wa yawma idin, wannan wunin, wa kana bi adadi ko wa kana lahu kuma bi adadi man fiha a hasanatu, kuma adadin yawan makabartar nan, adadin mutanen ciki, adadin ladanka. Yanzu in mutum ya je karanta ta a waccan makabartar ta ko abatuwa, wa ya san adadin wannan? Kaga mai wayo yanzu in wani ne kana da babur ɗinka lafiyayye sai kai ta yawo da Juma'a, musamman dama in na Juma'a ka kusan karanta ita, a ziyarci makabarta a karanta musu suratu abin da ya shafi Yasin. Ka je nan fafafa nan da nan ka karanta, sai ka ruga dan dolo. Ka gani ka iyale dola Yasin ta dolanci. An lura? Sai ka dawo abin nan duk dai makabartar nan ai ba ƙaramin bonanza mutum ne ba. An lura? To haka dada. To shikenan sai yake cewa hasanatun waru ya ko warawa Abu Basir. Abu Basir shi ma ya rawaito daga Abi Abdullahi. Abi Abdullahi, an ce Abi Abdullahi ana nufin Imamu Ja'far Sadiq kala ya ce li kulli shay'in qalban, kowane abu yana da zuciya irin na kakansa ne. Wa qalbul qur'ani Yasin, zuciyar qur'ani ita ce Yasin. Faman qara'a Yasin, duk wanda ya karanta suratu Yasin fi naharihi a wannan sa qabala an yamsi, kafin yamma, kana fi naharihi minal mahfuzina, yana daga cikin wanda Allah ya dora kansa ba su kariya a wannan wunin. Wal marzuqina, yana daga wanda Allah ya azurta da azurta shi, ya sa albarka a neman sa, hatta yamsi, har sai yamma ta yi. Wa man qara'aha fi lailatin, wanda ya karanta ta a wata dare, Qabala an yanamu, kafin ya bacci. Wa kull wakila bihi alfu malak, za a wakkala masa mala'iku 1000 da daddare ba kafin kai bacci. Me zafi ya hafazunahu, suna ba shi kariya min kulli shaytanir rajim, daga dukkanin mugun shaytani abin jefiya, wa min kulli afatin, da dukkanin wani afa. Afa shine duk wani abu wanda ya zo. Yanzu misali, ai ba wannan abin yana yawa ya sha miyau ba, su tautau, su kyankyaso, su tsaka da sauransu. To duk irin wa'annan abubuwan Allah zai kariya mutum su, wanda in ka riga kai bacci kuma daɗa kula da al'amarin mutum sai dai Allah, amma komai zai iya zuwa ya samu mutum daɗa. To da dukkanin afa, ka gani ko? Wa in mata fi naumihi, in ya rasu a wannan motar, a wannan baccin, adakalahu Allahu aljanna, Allah ya shigar da shi aljanna. Wa hadara gasluhu 30 alfa malak, mala'iku 30,000 za su zo wajen wanke shi. Kulluhum yastaghfiruna lahu, za su dinga nema masa gafara Allah gaba ɗayan su. Wa yushayyi'unahu, kuma za su raka shi ila qabrihi, zuwa kabarinsa. Ka gani ko? Bil istighfari, suna istighfari da zikiri. Ina masu hana an ɗauka a rinka tafiya ana la ilaha illallah, la ilaha, me yasa? Ga mala'iku suna yi wannan makwaji ko. Fa idza adkala lahadahu, idan aka saka shi, ko udkila lahadahu, in aka shigar da shi lahaduhu, cikin abin nan ɗinsa lahad. Akwai shiku, akwai lahad ko? Yawwa, shiku shine wanda ake menene ma na manta fasalin. Akwai lahadu, akwai shiku. Bari mu faɗa da Hausa. Ɗaya ana gina in an yi ramu jikin bangon ake saka cewa a yi inda za a raba. Ina ga shine ake kira da shiku. Lahadu shi kuma shine wanda ake yin a tsakiya. An lura, an ce garin kuraye an fi irin wannan shiku ɗin. Ka gani ko? Daɗa in ta zo ta tona an daga babu a tsakiya, to ba ta bi wani waje ba. An lura? To shine dai. To shi yake cewa in aka shigar da shi cikin wannan yar, kawai mu ce a cikin kabarinsa, fi abin da yake cewa kanu fi jawfi kabari, sai su zama a cikin wannan kwazazzaban na kabarin nasa. Shi yana cikin ya, su kuma wannan dandamalin. Ila wani ya ce an nan ne da tukunya, ai na samu wajen zama. Da suka zo makabartar wajen jinya, ina suka zauna? Kaga na ga wani bazan ƙwace kwanan nan ana yi, ya ce wallan shi wanga batu da mallamai suka yi ƙarya ta kawai sun kai. A'a, an ka turbuɗe mutum a ƙasa, ga tsakoyi ga ƙaya, a ce ya ta yi aljanna. A gasar raina wallan mallamai ku kai. An lura, shi bai da aljanna ake zuwa ba. A za a ce mutum ya ta yi aljanna, kun turbuɗe shi a cikin ƙasa, cikin turɗa, kun turbuɗe shi cikin turɗa daɗa, ga tsakoyi ga ƙaya da ƙaya. A wallan shi bai yadda wai aljanna ake. In aljanna ta hiya da akwai aljanna, amma duk ɗan aljanna kamata ya da ya mutu sai a ga gida ya sauko daga sama, sai a ce ku kai shi nan niya, mala'ikai ya sai ka kawo mai abinci daga aljanna ya to da aljanna kenan mallamai. Amma kuna kai mutum ƙasa ku turbuɗe ku ce ya ta aljanna. To wannan ba sakwace kenan, duk da dai ya ɗan yi sako-sako ne haka. An lura, ɗan sako-sako ne, ba wai irin harshen ne na sakwata ne, amma dai kwakwalwar ta ɗan yi sako-sako ne, yasa yake faɗin wannan magana. To shi ne. To saboda haka a cikin kabarinsa za su zauna a cikin jauf na kabarinsa. Ya'buduna Allah, kuma sunan sun ga wajen zama su ta bauta Allah. Wa thawabu ibadatihim, ladan bautar da za su yi lahu nasa ne. Wa fusiha lahu fi qabri, kuma za a buɗe kabarin. Fusiha, an lura, mu a idan ma ai mun gani yanzu a ido, ganin ido da rubutu, ai an kashe su Imam Hussein da kishirwa. Amma yanzu me muka faɗa? Duk sun sha ruwa. To haka in an saka mutum rami, a idon an saka shi a guri mai kunci, amma an kun tashi to dan kuma sai a zo duk a yi masa wannan aiki. Fusiha lahu qabaru, a yadda kabarin. Ba haka manzo Allah yawa sai da Fatima binti Asad ba, ya shiga ya dan bukara ya dan bubbuda kabarin ya ƙara faɗi. Ba an gama gini ya ake ce ba na so ya matse ta. Kaga dada an lura. To kafin ta je kenan manzo Allah ya san ƙasa ba ƙasa ta san annabi bai so a matse wannan jikin. Ya ka gani? Ai za ta yi kaffa kaffa. To balantana ne mala'iku, balantana balantana. An lura? To shine. To saboda haka fusiha lahu fi qabrihi, za a yarda masa kabarinsa. Kuma mudda basrihi, tsawon ganinsa. Fusiha lahu qabruhu mudda basarihi, za a yalwata kabarinsa iya ganinka. Ku duba jama'a, yanzu ka fita fili ne nan kaman gobura, ya ina za a gano? An lura? To kaga a irin nan ne abin yake. Da mutum ya gaskata to duk da kayi haka ta faru. An lura? Amma da mutum ya dan sami Dan jim, to shikenan ka tsaye da kanka. Iya imaninka iya nan. Yawwa, iya imaninka. Ana inda zanna abdi bi, ni ina nan inda bawa na yake zatona. In ya ce Allah yana son sa, ya ce to ina son sa. In ya ce ni maƙiyinsa ne, to hakan take. Ana inda zanna abdi bi. Saboda kakka yadda dan kana cikin kuncin rayuwa ka ce kai Allah ya manta da kai. A'a, ba haka ba ne ba. Akwai soyayya tsakanin bawa da Ubangiji. In ka ɗauke shi masoyi, ya ce shi ma duk yadda ka ɗauka haka yake. An lura, na san wani mai yanayin irin ka san mata ko da yawa, wannan ta ce an fi son wanci, wannan ta ce an fi son wanci, wata kuma ta ce ai ni aka fi so. An lura, to wani fasihin miji ne shi ma sai ce yadda kika ɗauke ki a wajen haka ne, haka kike. An lura, kaga ala lau. To wannan ai magana ne na Allah, ana inda zanna abdi bi. To duk yadda kowace yadda ta ɗauki kanta za ka ko baka lura ba. Ah, yanzu misali in tana yawan zuwa ta ce ba baka santa, to yanzu ya za a yi ta sama santa a ranka? Eh, amma in ka zo ta ce abin ƙaunata, ina son ka yanda kake so na, ya za ka ji ranka? Ko da kanka fita an ɓata ma rai. Eh, in ta ce ma my love ɗin nan, ya ka gani? Kai kuma ya kamata my love ko double na ɗin nata. To amma ka zo tana ta mita, maimakon ta ɗan magana da ranka ma zai sanyi, a'a, ta da magana ai da man kaza, ai kaza. Kaga ai zaka ji duk tana ta baya, tana ta kwamba, tana baya ko da ma da san. To haka yake a wajen Allah ma haka ne. In mutum yana jin cewa Allah ya manta da shi, to shi ma haka sai ya ɗauke ka haka dada. To.
Maganar da kai na kokwanto ɗin nan shi ne yake haifar wa mutane da matsala.
Na'am. Shine iblis ne yasa ake so a mutum ya ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim.
Akwai lokacin da wani abu ya faru da ni.
Na'am.
Irin wannan mushrikan mutane, wani mutum sai yake cewa ai shi in dai bai zama wani abu ya ce duk garin ba mai zama wani abu.
To ka gani ko? To kaga sai ya zamo
Malam, ina ga sanadiyan wannan mutumin sai da na shekara 6 in dai zan juya kuɗi, wallahi lalacewa nake.
Ya Allah, da yake ka yarda.
Yadda gaba ɗaya abin ya lalace, na zo na ce na shekara da riga ɗaya wando ɗaya, duk zan wanke in maida shi.
To kaga akwai
Lokacin da na baro can na zo nan Kano kuma.
Na'am.
Sai na zo sai na ga yadda ake muzahara, mutane na fita wajen muzahara ana ta a ba mu albarkacin Fatima. A ba mu albarkacin Ali, a ba mu albarkacin Hassan da Husaini. Sai na ce to wai ni ya aka yi ma na rasa kuɗi? Ai ni wallahi ina da kuɗi, duk wanda ya ce in bashi.
Sai na ba da.
Albarkacin Fatima wallahi sai na bashi.
To kaga?
To Allah ya kai mu. Wani lokaci sai na tanadin kuɗi na 300 ne ma kuɗin. Sai na karya da madarar ₦20. Sai na je duk wanda ya ce a ba mu albarkacin Fatima, kafin a ce an zo kwanar da na rasa ba sisi, na ce to ni wai aka yi ma na rasa kuɗi. Wallahi malam, wannan abun yanda ka san kamar yankan wuƙa haka wannan abun ya
Ya yanke. To kaga kayi tawassuli da masu wanda suka isa. Kuma sannan akwai abin da ake cewa faɗuwar gaba ko? Yanzu duk wannan abin alƙawarin waye ya yi shi? Ta bakin wa? Yanzu ka karanta ta kuma ka ji tsoron wani? Ko ya faɗi magana ka ji ɗar wannan ya gama da kai? Zai yiwu? To kaga faɗuwar gaba asarar namiji. To kaga irin wannan kenan. Kar ka taɓa yardan cewa wani zai ma nasara a kanka. Amma da ka karaya to shikenan. Haka ma Hausa suka ce faɗuwar gaba asarar nabi. To shikenan. Mu dage mu zama rijalin ladina ko? To bari mu karasa na da ma dai mun kusa ko? To shikenan sai yake cewa kuma wa amina haka ne ko? Da a yalwata kabarinsa mudda basari tsawon ganinsa, kuma wa umina min dagdatil kabari, zai aminta daga kunci digida shine matsewar kabari. Walam yadhallahu kuma walan yadhal lahu fi qabrihi nur, kuma sannan ba zai gushe ba haskensa a cikin kabarinsa akwai haske sati'un ila ananis sama, zai rinka tashi yana dungurawa da sama. Ko za ga ai wasu makautu zaka ji an ce za ga makauta tana haske. To dalilin irin wannan ne kabarin ma'abocin surati Yasin din da ta karbu. To da daddare haske zai tashi daga kabarinsa sai ya dangana da rufin sama. Haka ake yi, ka gani ko? Ila an yakhrujahu Allahu min qabri, har Allah ya fidda shi daga kabarinsa. Fa idza akhrajahu lam tadhal mala'ika, kuma in ya fita daga kabarin mala'ikun nan dai suna nan ba za su gushe ba ma'ahu tare da shi, yushayyi'unahu wa yuhaddithunahu, duk inda yayi suna tare da shi, suna abin nan magana tare da shi, wa yadhakuna fi wajhihi, suna sa shi dariya, suna sa shi farin ciki, ka gani ko? Wa yubashshirunahu kuma bi kulli khairin, suna masa bishara da cewa kai fa tsab, kai fa ka haɗu da alheri, ma'ana sun zama masa bambadawa. Hatta ya juzu bihi asra, har sai sun tsallakar da shi sirada Wal mizana, da mizani na awo, wa yuqifuhu Allah, abin nan, wa yuqifuhu min Allah, su je su kai shi gun Allah. Gashi nan kaga mawqifan la yakunu inda Allah khalqun aqrabu min abin nan minhu illa mala'ika. A cikin halittu ba wani wanda zai zo kusa da shi shi in mala'ika ne bai kai shi a wannan matsayi, al-muqarrabun, makusanta, wa anbiya'ul mursaluna, da annabawa ma'aika, wa huwa ma annabiyina, shi zai kasance tare da annabawa. Ka gani kai waqifun a tsaye. Ulaika ma alladhina an'ama Allahu alaihim ko minan nabiyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihin. To shine wannan, in kai haka to ka riskar da kanka da wayannan mutanen. Mun yi alwala bana alama janna minan wa wani anna mutatahhirina ko yawa waje anna fi ibadika salihina. To gashi nan in ka karanta surati Yasin Allah ya saka, ka gani ko? To shi ke cewa la abin nan la yahzun ma'a man yahzunu, ba zai zama mai bakin ciki ba tare da masu bakin ciki. To Allah ka raba mu. Wala yahtamu ma'a man yahtam, kuma bai zai kasance yana cikin hammu ba. Akwai huzuna, akwai hammu. To duk mutum akwai masu to bai cikin bai da hammu tare da masu hammu. Wala yajza'u ma'a man yajza, bai daga cikin ihu tare da masu ihu, ƙara cikin bala'i kenan. Sun mai ƙula lahu rabb, Allah zai ce masa ishfa abdi, nemi ceto. Ku ji fa jama'a, ba kiyama Allah ya ce ma baka da wanda zaka ceto. Dama ce Allah zai bashi, ya ce nemi ceto, duk wanda ka gani a nan layin ya nemi ceto ina bashi. Minan nabiyina was siddiqina wa shuhada'i was salihin. To kaka cikin su kai ma nemi ceto, da wa ka rasa naka kake so ka gansu kuma a aljanna. Yace ushaffi'uka, zan baka ceton su fi jami'i ma tashaffa, a duk abin da ka nemi ceto zan baka, ko mutum nawa ne yau zan baka ceton su. Ka gani ko? Wasanni ya kuma ce masa kuma ka roƙe ni, eh abdi, ya kai bawana, a duka jami'in ma sa'alta, zan baka duk abin da ka roƙe ni. Wannan ba lahira kenan daɗa bayan nan duniya da aka yi. Fa ya sa'alu fa yu'ta, sai ya roƙa kuma a bashi. Wa yashfi'u, ya nemi ceto, fa yushaffa'u, kuma a bashi ceton. Ka gani ko? Wa yu'ta kitaban manshuran, kuma a bashi littafi manshuran. Littafi manshuri shine an yi posting ɗinsa ko ta falla. Mu yanzu muna da sauƙi ko? Littafin da an yada, ma'ana ba muna raba rijis ba, to za a bashi littafi bayan nasa kofin da yake hannunsa, an yi littafin ɗinsa an raba mutane, kowa ya gani ce kowa an bashi, ma'ana kitaban manshuran nasa ne kuma aka nashara shi. Kamar yanzu dai lokacin midiyoyin nan an watsa group kaza, group kaza, group kaza, group kaza, kamar a ce wani ya karɓi certificate ɗinsa, kamar a baya sai da aka yi posting duniya ta ga certificate ɗinsa ya dace. An lura? To shine kitaban manshuran, littafin da za a yada. Fa yaqulun nasu, sai mutane bi ajma'in, mutane gaba ɗaya sai su ce subhanallahi, tsarki ya tabbata ga Allah. Ma kana li hadha abdi, wannan bawa kun ga ma kana lahu qati'atun wahida, kun ga ko laifi ɗaya bai da la ilaha illallah. Wannan ya dace, yana ina sai ga shi, kun ga shi, gashi a dinga leƙo ana kallo, a duba ce wallahi ka gani bai da kari over ko ɗaya. Shine an lura, bai da kari over ko guda ɗaya, an lura. To shine surati Yasin kenan. Mun kusa jama'a, ya haƙuri. Wa yakunu man rufaqa'i Muhammad, zai zama yana daga cikin zugar mutanen Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam. Warawa Muhammad bin Muslim an Abi Ja'far qala inna li Rasulillah sallallahu alaihi wasallam 12 isma. Manzo Allah yana da sunaye 12 wanda yake ji da su. Khamsatan minha, biyar daga cikin fil Qur'ani, suna cikin Qur'ani. Wa'anne ne biyar din na Qur'ani? Shine ya ce Muhammad wa Ahmadu wa Abdullahi wa Yasin wa Nun wal qalami wa ma yasturun. Muhammad wa ali Muhammad. To nan za mu yada zango a nan. Wannan ita a suratu Yasin kuma shine abin da ake girba a cikinta idan mutum ya yi. To in da mun yi sako-sako, Allah ta'ala ya ƙarfafa mu mu riƙe wa'annan ƙwalaloli na suratu Yasin. To yanzu za mu tafi abin da ya shafi a